Ok, so jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi, wato ma'ana kai remote din waya Android, ok, kai hacking ɗinta directly kenan. So za ka yi remote ɗinta directly to your computer ɗinka, za ka yi accessing server ɗinta da duk sauran wasu abun ɗin da ya kasance. So like dai controlling dai kamar da na faɗi muku ɗin dai. So za ka control ɗinta lafiya lau, sannan ka riƙa using da ita nan ta nan ciki tare da tana hannun wani with IP address kawai. Za ku yi amfani, za ku ga na gwada muku da website ɗin Shodan. So in ya so da kuke gani sai ku ga abin da suka kamata. So wannan su ne tools ɗin kayan aikin da take da su, take yi da su, in kuka duba za ku gani. So kada ku manta dai ku danna mun subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, sannan ku riƙa danna mana fa alamar liking domin hakan ya ƙara sa bidiyon ya sharing zuwa ga 'yan uwa. Okay.
Disclaimer. The content here I show is only for education purposes only. I am not responsible for your actions. The views, ideas, knowledge expressed here are solely myself, and nothing to do with the company or the organization.
Ok, so za ku ga na yi amfani da shi, na ɗauko a wurin Shodan, na shiga na ɗauko wato ma'ana IP address, so na paste a cikin nan kenan. So dalilin da yasa ne hakan saboda Dalilai biyu ne. So na farko dai kun ga ina da matsala da YouTube ɗina. Kun ga kuma IP address ɗin ba nawa ba ne na wannan. So wannan tools ɗin da kuke gani yana aiki sosai da sosai. Ana remote ɗin Android da shi sosai, remoting. So ana hacking da Android sosai da shi. So idan kana da IP lafiya lau zai yi aiki ba tare da sai ka yi wata wahala ba ko ka wannan. Idan ka kai running ɗin shi bai ba, so za ka iya amfani da root device, duk da dai gaskiya da wuya anya ma na root ne. So directly kawai dai da ka rubuta ghost ɗin nan ba ka tsaya kai wannan ba. So ba ma za ka gan shi ba ballantana kai wannan saboda ya riga ya building ɗin abun. So amma dai guda biyu ne a abun nan ɗin. Sannan ghost framework take ma. So guda biyu ne a tools ɗin. So za ka iya gwada wannan, idan bai ba ka yi amfani da wani. So dalilin da ya sa ban gwada muku directly ba saboda a YouTube ɗin nan na kwanakin baya sun ɗan ban wata 'yan matsala ne. So ina son kuma in gyara ta yanzu. Amma lafiya lau kai za ka je ka gwada. Sannan kuma ni ma dai ina nan zan yi website wanda ya danganci irin wannan ko don kwatance haka insha Allah. So zan yi ƙirƙire in Allah ya yarda, in ya so sai a riƙa kai bidiyon ethical hacking a ciki. So amma ba wai nan ma ɗin ba za a riƙa ba da su ba ne ba. Suna nan zan riƙa kawo su insha Allah step by step, step by step Allah ya yarda. So lokacin courses ɗinmu ma ya kusa farawa, don ina tunanin watan nan mai kamawa na ƙarshen shi insha Allah za mu fara. So amma da wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar da cewa eh lallai kana tare da mu. Sannan ku danna mana alamar like domin hakan zai sa bidiyon namu ya popular ne a riƙa ganin shi ko ina, kowa ya riƙa samun shi. Okay, so sai ku taimaka mana da like ɗin. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Okay, so mun gode.